Yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka wato ya shiga wani sabon zango yayin da ake kallon abin da wasu fuskoki da dama, inda rikicin ke ƙara ɗaukar sabon salo da sauya zani biyo bayan yadda ƙasar Iran ta dage kan muradanta. Ita ma ƙasar Amurka tare da Isra'ila ke ƙoƙarin tirsasa wa ƙasar Iran aminta da dukkan wasu abubuwa na muradai da suka zo da su, musamman ma kan batun makamin nukiliya da suke ƙoƙarin hana ƙasar Iran mallakarsa. Shin ko Iran da Amurka sun shiga wani sabon zango a yaƙin ne? Ranar Litinin 17 ga watan Agusta na shekara ta 2026 ta zama ƙarshen wa'adin kwanaki 60 da aka kai, wanda wato aka baiwa Iran da Amurka domin cimma wata yarjejeniya mafi faɗi da za ta kawo ƙarshen yaƙi tsakaninsu, ta kuma magance batun shirin nukiliyar Iran tare da sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz. Sai dai maimakon cimma wannan yarjejeniya, ɓangarorin guda biyu sun ƙalubalanci juna fiye da kowane lokaci. Yayin da wa'adin kwanaki 60 na cimma yarjejeniyar yake ƙarewa, kafafen yada labarai na Amurka sun bayyana wasu dabaru guda biyu da suke kama da juna, amma a zahiri sun saba, waɗanda Iran da Amurka ke bi a wannan mataki na yaƙin. Yayin da gwamnatin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ke ƙara wato dogaro da matsin tattalin arziki da kuma wato killace hanyoyin da rundunar ruwa wato domin tilasta Iran sassauta matsayinta. Jaridar Wall Street Journal ta ce wasu mutane a cikin wato tsarin jagorancin Iran suna kallon lokutan tsagaita wuta wato ba a matsayin wata alamar zaman lafiya ba, sai dai wato a matsayin dama ta shirya wata wato babbar arangama tsakaninsu. A gefe guda kuma, kafafen yada labarai na Amurka sun bujiro da wata muhimmiyar tambaya a rahotanninsu da muhawarorinsu na ranar Lahadi da ta gabata. Idan wannan yaƙi ya rikide zuwa gwagwarmayar juriya ta dogon lokaci, har yaushe Amurka za ta iya jurewa wato kuɗaɗen da take kashewa ta fuskokin soja, tattalin arziki da ma tsaro? Iran ta yi amfani da wato lokacin tsagaita wuta wajen shirya wata babbar arangama. Jaridar Wall Street Journal a wani rahoto da ta wallafa mai taken wato sirrin shirin Iran na faɗaɗa yaƙi, ta ce saƙonnin sadarwa da aka samu tare da wasu bayanai wato da hukumomin tsaro na ƙasashen Larabawa suka tattara na nuna sauyi wato a dabarun shugabannin Iran da shirye-shiryensu na faɗaɗa fagen yaƙin. A cewar rahoton, bayan wato rattaba hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Iran da Amurka a ranar 17 ga watan Yuni, jami'an gwamnatin Trump sun yi hasashen cewa yarjejeniyar za ta buɗe hanya ga sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz tare da rage tashin hankali a yankin. Sai dai Wall Street Journal jaridar ta yi wato wani batu inda wato tana mai kallon jami'an Iran da na ƙasashen Larabawa, ta ce wasu daga cikin shugabannin Iran sun kalli lamarin ta wata fuska daban. A cewar jaridar, akwai wato fargabar cewa yarjejeniyar na iya zama wata hanya ce kawai ta rage matsin lamba kan tattalin arzikin duniya tare da baiwa Amurka da Isra'ila lokaci su shirya wato munanan harare kan Iran nan gaba. Saboda haka wasu ɓangarori a cikin gwamnati wato sun shafe watanni da suka gabata ba wajen dogaro da tattaunawa ba, sai dai wajen shiryawa wato wani yaƙi mai faɗi. Jaridar ta ce matakan da aka ɗauka sun haɗa da ƙara tasirin rundunar kare juyin juya halin musulunci IRGC, ƙara ƙera makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa, faɗaɗa ayyukan leken asiri da yaƙi da masu yi wa wato ƙasa zagon ƙasa, naɗa kwamandojin da suka yi fice a yaƙin Iran da Iraki da kuma ayyukan murƙushe tarzomar cikin gida zuwa manyan mukaman tsaro. Jaridar tana mai wato nakalto jami'an leƙen asiri na ƙasashen Larabawa, ta ce saƙonnin sadarwa tsakanin Iran da ƙungiyoyin da ke wato ƙawance da ita a Iraki da Yemen sun nuna cewa Tehran yanzu ta fi mayar da hankali kan shirya dakarunta domin faɗaɗa yaƙi da kuma wato ƙara wa Amurka da ƙawayenta a yankin tsadar rikicin. Muhammad Hassan Sangatarash, wani wato masanin harkokin tsaro da ke Tehran wanda Wall Street Journal ta bayyana a matsayin mai kusanci da gwamnatin Iran, ya shaida wa jaridar cewa Akwai ra'ayi da ya bazu a Iran cewa yaƙin na haƙiƙa bai fara ba tukunna, kaga kenan akwai sauran rina a kaba. Ya ce wasu jami'an gwamnatin Iran na kallon abin da ya faru kawo yanzu a matsayin wato matakai ne na ƙara tsananta rikicin sannan a hankali da nufin raunana wato ƙarfin Iran kafin a shiga wata babbar arangama. Har ila yau, Wall Street Journal ta rawaito cewa rundunar IRGC ta tattauna da ƙungiyoyin da ke wato ƙawance da Iran a Iraƙi, Yemen da Lebanon kan yiwuwar ƙara kai hare-hare yayin da wato tashin hankali ke ƙara tsananta. Rahoton ya kuma ce an aika wasu wato kwamandojin zuwa wato Yemen domin haɗa kai da mayaƙan Houthi, kuma Iran ta ba su bayanai tare da jerin wuraren da za a iya kai wa hari, ciki har da wato tashoshin jiragen ruwa da cibiyoyin samar da makamashin Saudi Arabia. A cewar jami'an Amurka, rundunar IRGC ta yi gargaɗi ga wasu ƙasashen Gulf cewa idan Amurka ko ƙawayenta suka kai harare kan cibiyoyin makamashi na Iran, to cibiyoyin makamashinsu su ma wato za su zama hare-hare za a kai masu. Yaƙin tattalin arziki tsakanin Iran da Amurka. Yayin da wato Wall Street Journal ta mayar da hankali kan shirye-shiryen Iran na ci gaba da wato yaƙi, New York Times ta wallafa wani rahoto da ke cewa rikicin ya shiga wani mataki da ya fi kama da yaƙin tattalin arziki da kuma wato gwajin juriyar ɓangarori guda biyu. Jaridar ta ce wa'adin kwanaki 60 da aka shimfiɗa bayan yarjejeniyar na watan wato Yuni domin cimma wata babbar yarjejeniya kan kawo ƙarshen yaƙi da kuma warware takaddamar shirin nukiliyar Iran ya kusan zama mara tasiri. Sakamakon haka, Amurka ta sake komawa amfani da wato takunkumin tattalin arziki da kuma matakan ruwa na soja wato domin ƙara matsin lamba kai. Wannan ba sabon salo ba ne, domin ya yi kama da wasu manufofi da Amurka ta yi amfani da su a lokuta daban-daban don ware Iran ta fuskar wato tattalin arziki, ciki har da lokacin wa'adin farko na shugaba Trump. Sai dai har yanzu ana saɓani kan ko matsin tattalin arzikin kaɗai zai iya tilastawa Tehran sauya matsayinta. A wannan mako, sakataren wato baitulmalin Amurka Scott Bessent ya ce Washington na shirin ɗaukar sabbin matakan tattalin arziki kan Iran waɗanda a cewarsa za su fi tsauri fiye da wato duk wani mataki da aka taɓa gani a baya. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa daga cikin matakan da wato ake nazari akwai ƙara matsin lamba kan masu sayan man fetur na Iran da kuma wato cibiyoyin kuɗi da ake zargin suna da alaƙa da harkokin kasuwancin ƙasar. Sai dai a lokaci guda akwai babban saɓani da har yanzu ba a iya warwarewa ba. Iran na cewa dole ne Amurka ta fara ɗaukar wasu matakai, ciki har da wato sakin wasu kadarorin Tehran da aka tsare wato kafin a samu ci gaba. Haka ne ɓangarorin guda biyu ke ci gaba wato da gwaji da juna, inda kowanne ke fatan wato lokaci zai tilasta ɗaya ya yi wato ƙarin sassauci. Inda a dangane da batun cewa shin ƙasar Amurka za ta jure wannan yaƙin, wato abubuwan da ke bayyana shine sansanonin Amurka da ke Bahrain, Kuwait da kuma haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, waɗanda wato aka saba amfani da su wajen tallafawa dakaru wato da basu damar hutawa, sun fuskanci hare-hare na Iran a lokacin yaƙin, lamarin da ya sa ba a iya amfani da su kamar yadda suke a da. Inda a sakamakon haka zai zama wahala a samu wuraren da jiragen ruwa za su ajiye cikin aminci, wanda ke tilasta wa dakaru ci gaba da zama a cikin teku na tsawon lokaci fiye da yadda aka saba, inda wannan tabbas ba zai ɗauki Amurka lokaci mai tsayi wajen wato wannan yaƙi ba. To masu saurare, ƙarshen rahotannin labaran kenan. Me za ku ce kan wannan batutuwa da suke wakana? Mun gode.